Kula yawon bako, in sayin bai gari ba dole ya kwanta da kirtuwa, in bai san gari ba dole ya kwanta yayana. Yarana, a'a. Ba ni son kuna da baya, kuma ba ni son kuna langoto.
To masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shiri na musamman da ke kawo muku al'amuran da suke faruwa musamman a fannin al'amuran wasan damben gargajiya. Sanin kowa ne ana buga gasar damben mota ta zafafa 10, wato top 10 a nan jihar Katsina. Wanda hakan ya sa muka tattaki domin tattaunawa da wasu daga cikin 'yan wasar domin ganin ya za su kasance a cikin wannan gasa kuma ya suke ganin ƙarshen gasa zai kasance musu. A wannan karan muna tare da Shagon Dogon Idin Gurmaɗa wanda yake da daga ɓangaren yankin Gurmaɗa mai bugawa ɓangaren yankin Gurmaɗa wasa. Masu kallon mu wanda ba su san Shagon Idi ba, da farko gasar babu shi, amma kasancewar jarumtarsa da ƙwazonsa ya sa aka ɗauko shi tun daga can garinsu ya zo wanda ya wakilci Garkuwar da a wannan wasa Sarkin Dambe. Shagon Idi, muna maka barka da wannan lokaci. To da farko za mu so ka ɗan bayyana mana wane ne ma Shagon Idi, me tarihin ka a taƙaice?
To ni tarihi ne ina da ni Shagon Idi. Ina da mai gida wanda ake ce ma Shagon Idi. Ni yaron shi ne. Sannan ga wannan damben gasa ni ban taɓa shiga damben gasa ba, kawai Allah ne ya kawo ni. To kuma ko ta yi da ni ko kuma ban sani, wannan sanin Allah ne. Amma muna roƙon jama'a samfotan mu, ina roƙon su, ina taimako, a taimaka min da addu'a. Allah ya ɗaukaka ni ga wannan sana'ar da muke yi.
Na'am, to Shagon Idi mutumin wane gari ne?
Ni ɗan Suru Local Government.
Mutumin jihar Kebbi kenan.
Eh, Kebbi State.
Birnin Kebbi.
Eh.
To Shagon Idi, ga ka a cikin wannan gasa yanzu kusan kai ne na biyu. Biyo bayan Rabe Bahagon Ebola da yake da maki guda 6. Kai kana da maki guda 4 in ban manta ba, wasan ka na farko ka yi shi da Sakwara babu kisa. Wanda ya sa kake tashi da maki guda 1 kenan. A jiya ka yi damben ka na biyu da kai da Autan Kudawa. Allah ya baka nasara ka bige shi yanda ka samu maki 3 a kan shi, ka zama kana da maki guda 4. Ya ka ji damben ka na farko da Sakwara kasancewar ka taɓa damben gasa ba?
Gaskiya ni dambe ma da ni da Sakwara kawai na yi dambe ne, sannan ba ma wai dambe da ni da Sakwara, na saba dambe da shi. Amma ba kisa tsakanina da ni da shi. To wannan dambe da aka yi kawai ni Allah ne ya kawo dai damben, don ban ma aza ba na buge shi ba wallahi. Dan kowa ya ga irin damben da muka yi, na taɓa shi sosai, Allah dai bai kawo faɗuwar shi ba. Sannan ni wurin dambe yanzu ba na shakkun kowa ga dambe wallahi, sai dai abin da Allah ya yi. Ka san kana taka Allah na tashi. Ina roƙon jama'a su ƙara taya ni da addu'a, masoya na. Mai wani abu kuma dan Allah ya taimaka, kuma in kuma ya ji inda ake abun yake ɗan taimaka ya anso min fi sabilillahi. Ni dai ban saba damben gasa ba.
To yanzu ya za ka bayyana mana damben ka na biyu wanda ka yi shi da Autan Kudawa?
To da ni da Autan Kudawa mun yi dambe, ai dama ni na san sai dai in ba mu haɗu ba wannan yaron ai bai kai ni dambe ba. Sai dai ka san dambe ne kuma an yi shi kuma Allah ya bani sa'a na buge shi. Sai kuma an ta kuma haɗo mu da wani, ban san wanda za a haɗo mu yanzu ba.
A lokacin da ka ji an ce Shagon Idi ka zo mun cire Garkuwar da Sarkin Dambe, kai za ka buga mana wasa. Ya ka ji a ranka kuma kasance ma baka taɓa damben gasa ba, ka ji an ce an cire babban ɗan dambe an saka ka, ya ka ji ƙwarin gwiwa, ka ji za ka iya ko kuma ka ji?
Gaskiya ni tun da na ji an ce an cire Garkuwar Cindo an sa ni. To a zuciyata tana bani cewa gaskiya wannan dambe ina da nasara da shi. Dan dai gaskiya wanda duk ka ji daga zuwa na ni dai ban san da damben motan ba. Kuma gashi sai na duro a garin. Shi Tambuwal shi ya tura min kuɗi ya ce min in zo. Kuma na zo. Na zo kuma wallahi garin ya karɓe ni sosai. Dan da na zo na yi kisa ranar kuma an buge ni. Kuma na zo na yi dambe da dama kuma dai na ba da kashi ba a faɗi ba. To ka ga ni garin ina da cewa kuma akwai nasara cikin damben da nake yi a garin nan.
To Shagon Idi, a wannan gasa da kake ciki ta Zafafa 10, wato top 10, akwai manyan 'yan dambe da suka rage a cikinta wanda baka haɗu da su ba. Daga cikinsu akwai Bahagon Shagon 'Yan Sanda, akwai Rabe Bahagon Ebola, akwai Musan Ali Ƙanin Bello, akwai Dogon Sisko, akwai Dogon Aleka. Ya kake ganin dambenka da waɗannan 'yan dambe?
To, cikinsu gaskiya Bahagon 'Yan Sanda ɗaya ne abba mu saba yin dambe da shi ba a cikinsu. Amma kowanne su, shi Musa mun saba yin dambe, na buge shi sau ɗaya. Shi ma Dogon Aleka kaga a garin nan na buge shi. To shi kuma Dogon Sisko mun saba dambe a Lagos ba kisa. To yanzu kuma ba mu san yadda Allah zai yi nashi iko ba.
A cikin waɗannan 'yan dambe babu wani ɗan dambe da kake shayi kasance kana ganin kamar zai iya baka matsala?
To gaskiya akwai, sai dai wannan Bahagon 'Yan Sandan da yake ban san yadda, ban taɓa dambe da shi ba. Kaga shi ne nake shakkun.
To kasancewar akwai dabaru da 'yan wasa suke idan ba su taɓa dambe da mutum ba, sukan je su samu bidiyoyin wasan mutum suka kalla, ko kuma su je har inda yake su kalli wasansa domin su ga ta ina za su biyo masa. Kai baka yi wannan hikimomin ba?
Gaskiya bai ba, amma dan da yake shi Bahagon 'Yan Sanda kaga yana da dambe, sannan yana da sauran hannu ne ga wurin dukan shi. To shi ne kawai nake shakku.
Kai kuma a dambenka baka son mai sauran hannu?
Eh, ba na son mai ni ka san ina dambe sai na dafa sannan nake bugawa. Eh, ina haka ne. Shi kuma kaga in ya tabe yana da sauri.
Yanzu In na fahimci ka kenan, duk wanda ka zo za ka yi dambe da shi mai sauran hannu, ko wane ne shi zai baka matsala.
Gaskiya yana samun matsala.
To kuma kai salon damben ka guda ɗaya ne, baka canza salo?
Yana canzawa, amma ai ka san in baka saba dambe da mutum ba. Amma inda kamar na yi da shi ko so ɗaya ne, na ga yana mun haka nan, akwai yadda zai yi.
Na fahimce ka dai kana ɗan tsoron Bahagon 'Yan Sanda a wannan lokaci.
A'a, ba tsoro nake ba, ai ka san abin da baka saba yi ba ne. Amma ni ba ai na kama shi a Yawuri ma, ya same ni a Yawuri, na kama shi ya ƙi dambe da ni. Ya zo na a nan kuma na kama shi, ai ya ce dai yana yi, ya ji ya ɗaura hannu kuma ya kwance hannun shi. Ina son ni mu haɗu da shi ko so ɗaya ne. Ko da ba da damben gasa ba ne, in dai dambe da shi mu ga irin yadda za a yi. To shi ne.
Ana sa ran cewa Shagon Idi zai share Gurmaɗa hawaye na jihar Katsina da ma sauran jihohi. Me za ka faɗa dangane da Gurmaɗan da suka ce su kai suke so a sa a cikin wannan gasa?
Gaskiya ni manyan Gurmaɗa samfota wayanda ke kallo, ina son dan Allah, dan soyayyar mu da ni da su, su taimaka su sama mun abun wanda yake da, dan ni ka san ko na ce in biɗa abu, abin da mutum bai da kuɗi bai iya biɗan shi. Kaga yanzu kuma malamai yanzu sai in kana da kuɗi ne za a yi ma abu. In baka da kuɗi gaskiya ba za ka sai a cika ka da ƙarya kawai.
Yanzu kai a gida baka shirya ba ka fito?
Wallahi ni a gida sai dai addu'ar iyaye kawai.
Addu'ar iyaye kuma ai Eh to.
Ya yi komai ai. Duk abin da za ka yi, addu'ar iyaye ta yi wani abu.
To yanzu
Muna waya da su suna Allah ya ba da sa'a.
To yanzu abin akwai shugabannin Gurmaɗa na ƙasa irin su Alhaji Yahaya Kashi Ankari da dai sauransu. A nan Katsina tabbas akwai ciyaman na Gurmaɗa, akwai kuma sarkin yaƙi Dakta mai Gurmaɗa, wanda kowa shaida ne ya san irin namijin ƙoƙarin da suke yi. Ka je ka same su ka gwada su taimaka maka, musamman Dakta da ciyaman na Gurmaɗa nan Katsina?
Eh to ai ka san shi mutum damben shi ne ke sa manya su gani su ga shawa, ba sai ma ya je wajen su ba za su kira shi su je su kai shi inda ya kamata a yi mai abu a yi mai. To ka gani ni ban mai da dambe na wani abu ba, na ɗauki kaina wani abu. Ni in mutum ya ga dambe na ya mai ne, shi ne zai kira na ya yi min wani abu wanda zai sa in ji daɗin shi. To kaga ai ni ina dubin su ne, sannan ni ban san su ba, ni baƙo ne, ban saba zuwa nan Katsina ba. Ban saba zuwa ba gaskiya.
Amma yanzu kai da za a ce za a taimaka maka, kana matuƙar farin ciki?
Wallahi ina farin ciki sosai wallahi.
To me kiran ka ga masoyanka Gurmaɗa ma manya manyan su da ƙananan su?
To ai ka san ni sunan su ne ma ban sani ba.
Eh to a bar shi, ni bara in ara bakinka, irin su Alhaji Yahaya Kashi Ankari ɗin da su Dakta na nan Katsina.
Dakta yana jin shi, ina jin sunan shi.
Kuma kullum sai ka ji wannan. To bara in gaya maka waɗannan da kake hawa waɗannan su biyun, akwai DCO Kangiwa, akwai Dakta a cikin su.
Wayannan su biyu ɗin wayanda
A wannan farin da kake gani na gaya maka a yau shine ciyaman na Gurmaɗa na jihar Katsina. Wani kira kake da shi a wajen su?
So ina kira da shi, to kuma cikin dai ƙaunar da yake mana mu Gurmaɗa, ni ina roƙo ne, roƙo nake yi don Allah ya taimaka min da bakin dai abin da dai bai ƙarhi ne ba, ya ji dai ya kai ma Su taimaka mana gaba ɗaya dai, su taimaka min da Allah, ko Allah na ɗaukaka na da wannan gasan da muke yi.
Su taimaka maka gaba ɗaya. Ka ɗauki alƙawari idan suka taimaka ba za ka ba su kunya ba.
Wallahi ba zan ba da kunya ba inda sun ɗauka ni da kyau da kyau, ni ma na ɗauke su.
To.
Allah ka ba mu sa'a.